Ya danne masu ɗiban ganima a gurin rusau a jihar Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce, a saurari rahoton namu. Gini ya danne masu ɗiban ganima a wurin rusau a Kano. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cewa gini ya danne wasu matasa a wurin da aka gudanar da rusan gine-gine a sassan jihar, inda da dama suka jikkata. Wata sanarwa ta rundunar da ta fitar ta ce, lamarin ya faru ne yayin da ragowar gine-ginen da aka rushe a otal ɗin Daula da kuma filin Idi suka ruguje, daidai lokacin da wasu mutane suke rububin wawashe dukiya a wannan fili. Sanarwar ta ƙara da cewa yayin da kwamishinan 'yan sandan jihar ke jajantawa iyalan wanda suka rasa ransu da waɗanda suka jikkata, ya yi kira ga iyaye da shugabannin al'umma da masu da gargaɗi su musu gargaɗin yaransu da su guji wannan gurare. A cewarsa ya ce wannan gurare an masa duka ne sosai da motar katafila. Motar nan mai rusau ta ragargaje gun, kuma kun san cewa guri ne da aka gina shi da kwankireti da kuma bulalluka masu ƙarfin tsiya. Wannan ce ta sa idan yara suna hawa wani sa'in za su danna gun da ya riga ya ɓangare, a cewar kwamishinan 'yan sandan jihar. Ya yi kira ga a jawa matasa kunne su guji shiga irin wannan gurare da sunan ɗiban ganima, inda ya ce ba ganima ba ce, sata ce, domin kuwa babu inda aka ce ku zo an rushe ku ɗiba. A cewar ta dai gwamnati ta bi wannan mataki ne domin magance irin gini da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. Wannan ne ta sa matasa a jihar Kano suke rububin ɗiban rodi da kuma ƙofofi da kuma kwanuka na gurin da aka yi amfani da shi. Duk da dai cewa an narkar da dukiya mai ɗimbin yawa a wannan gurare, amma hakan bai sa gwamnati ta duba ba, ta rusa su ko ma me zai faru ya faru. Ana wannan ne sai aka ga gini ya zo ya danne su, inda aka yi nasarar ƙwato wa'yansu, wasu kuma nan suka ce ga garinku nan. Muna roƙon Allah ya ci gaba da tsare mana imaninmu, ya ci gaba da tsare mu da shiga irin guraren da ba bai dace ba. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba domin samun labarai a kan lokaci. Mun gode.